إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kamar yadda aka ji muna 26, daren 27, muna fata ya zama shine daren Lailatul Qadari. 26 ga watan 9, hijira 1444, 17 ga watan 4, 2023. Allah ta'ala cikin ikonsa ya kaddara zuwanmu ƙarshe na kwanakin da Allah ya kaddara zamu yi na gabatar da tafsiri a wannan shekara, a wanda muka fara ranar 3 ga wata, yau kuma zuwa ashirin da wato shida, wato mun ɗauki kwana 23 kenan muna gabatar da wannan al'amari. Kuma a tsawon wannan lokaci mun iya fassara ayoyi ne guda 20, daga aya ta 213 zuwa aya ta 232 a cikin Suratul Baqara, wato ayoyi 20 kenan. A cikin waɗannan ayoyi mun tattauna hukunce-hukunce guda 15. Akwai maganar tauhidi da nubuwa, wanda ita ce ayar da muka fara da ita, kanan nasu ummatan wahidatan. To daga nan muka fara, aka yi magana akan tauhidi da nubuwa, sannan aka yi magana akan infaki, aka yi magana akan qital, aka yi bayani akan ridda da kashe-kashenta, aka yi magana akan jihadi da kashe-kashensa 12, sannan aka yi magana akan giya da illolinta, aka yi magana akan caca da hatsarinta, na aka yi magana akan maraya da kula da shi, da ayoyin da suka yi magana akan marayu guda 23 Alkur'ani. Sannan aka yi magana akan hukunce-hukuncen jinin al'ada da yadda mata suka kaso akan jinin al'ada. Sannan aka yi magana akan ila'i da magana akan menene ila'i. Sannan aka yi magana akan rantse-rantse, al'aiman wal halif, da kuma inda rantsuwa take ɗaukan kafara da inda ba ta ɗaukan kafara. Sannan muka yi magana akan aure da kashe-kashen aure. Muka yi magana akan saki, nan ne muka tsawaita saboda yadda saki yake da faɗi da yawa. Sannan aka yi magana akan raja'a, wato maido da mace bayan an sake ta. Sannan aka yi magana akan hul'i da kuma hukunce-hukuncen hul'i. Mas'ala ta ƙarshe shine mas'alatul adlu da kuma mas'alatul hadami. An san mas'alatul hadami da kuma adlu. To wannan su ne mas'aloli na a ƙarshe da muka tattauna, muka kwana akan walwalidatu yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. To nan muka tsaya a waɗannan ayoyi guda 20 a waɗannan kwanaki. Kuma mun yi bayani cewa abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sannan kamar yadda na faɗa, asalibul mufassirin, cikin asalibul mufassirin da ake da shi guda huɗu, mun yi amfani da kowane usulubi cikinsu. Akwai at-tafsiru tahlili, wanda ake buɗe aya a fitar da ma'anoninta da abubuwan da ta ƙunsa na hukunce-hukunce da mazahibul ulama, wanda wannan shi yake ɗaukar lokaci. Shi sa wani tafsirin sai ka ga mujalladi 50, ka rasa me ake cewa haka kai mujalladi 50. Da irin waɗannan, wato abin da ake kira a tafsiru tahlili, ko kuma tafsirin da zai tattaro maganganun malamai kamar Mawsu'at fi Tafsir bil Ma'sur, wanda Markazut Tafsir wa Tadabbur suka tattara, mujalladi 37, ko irin Wahatu Tafsir, ko kuma a Tafsirin Muharrar, wanda wata manyan malamai na duniya masana tafsiri suka haɗu suka tantance shi, kusan mujalladi sama da 30, da kuma tafsirin Muharrar, tafsirin Tanwir wa At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, da kuma tafsir Ibn Kasir, da tafsirin Qurtubi, da tafsirin Jalalain, da tafsirin Tabari, da tafsirin Shaukani, da Wahatu Tafsir, da sauran tafsirai da muka dinga lallekawa, muna ɗauko fa'idoji ana ƙarawa a cikin abin da muke tattaunawa. Sannan wani gurin mun yi amfani da tafsirin maudu'i.
Inda muke amfani da wata kalma ko wani lafazi ko wata jimla mu tattaro 'yan uwanta a cikin Alkur'ani waɗanda za su taimaka a ƙara fito da ma'anarta. Wannan shi ake kira tafsirul mawdu'i. Yanzu wani gurin mun yi amfani da tafsirul ijmali, inda muke dunkule ma'anar ba tare da an tsawaita bayani ba. Wani gurin mun yi tafsiri a tafsirul muqaran, inda muke kawo maganganun masu tafsiri sannan mu faɗi wanda malamai suka fi rinjayewa a ciki. To amfanin wannan shine ziga ɗalibai da zaburar da su domin su ci gaba da neman ilimi da karatu da kuma bibiyan malamai a guraren tafsiri. Wasu kan ce mun tsawaita, ya kamata a ce mu yi maza mu sauka. Sai nake ga a maza a hau ya fi a yi maza a sauka. Hawa ya fi sauka. Ba burinmu kawai mu je minal jinnati wan nasu ba. Burinmu shine dinda muka tarar da wata aya, shi sa muka kira shi tafsirin amalin wa tadabburin wa amal. Tafsirin wa tadabburin wa amal. Tafsiri da fahimta da kuma saka shi a cikin aiki. Makasudinmu shine tasirin waɗannan ayoyi da muke karantawa shiga jikin matasa domin su tashi su yi aiki. Kuma alhamdulillahi, daga abin da muka gani da tasirin abin da muke ji da wayoyi da muke samu da ɗalibai da Allah ya sa suka yi zaune a Najeriya da wanda suka fita waje, ya nuna mana a tsawon shekara 25 ɗin nan wannan tafsiri ya angiza matasa sosai wajen neman ilimi na addini da ilimi na zamani. Wasu sun kai matsayin professors, wasu suna na matsayin doctors, wasu sun samu aiki a ƙasashen waje, wasu sun buɗe ma'aikatunsu, wasu masana'antunsu, wasu sun shiga soja sun zama manya, wasu 'yan sanda sun zama manya, wasu sun shiga siyasa sun zama manya, wasu sun kama aikin gwamnati, wasu sun kama karatu, wasu sun zama lakcarori a jami'o'i masu tarin yawa, wanda duk wannan wato muna fata duka alheri ne. Sannan wasu kan mana waya suna karatu a China, wani a Australia, wani ma cikin ɗaliban nan yana cewa shi ma kwanan nan zai tafi PhD ɗinsa a Malaysia da makamanta irin wannan. Kun ga alhamdulillahi. Kuma dalilin kafa gidan marayu nan shi ma aya ce muka tara a cikin Suratun Nisa, ba ku manta ba, aya goma shekara 18 da suka wuce. Muka ce lalle ya kamata kafin mu wuce wannan aya a ɗabbaƙa ta, tunda akwai maraya. Hanyar zama maraya kuma tana nan a buɗe, shine mutuwar uba. Inda uba zai mutu za a samu maraya, to kuma uba ba zai daina mutuwa ba. Haka muka ce lalle a samu a kafa, wanda kuma Allah cin ikonsa ya shige mana gaba, aka samu nasarar buɗe gidan marayun nan. Gashi kuma alhamdulillah har an kai yanzu yaran nan tun suna 'yan ƙanana, yanzu har gashi sun kai matsayin sun shiga university kuma sun haddace Alkur'ani. Muna gode wa Allah, Allah kuma ya karɓi wannan aiki, Allah kuma ya yi wa waɗannan yara albarka. Wata ran ko ba ma nan su tuna da mu bisa irin jajircewa da 'yan wannan kwamiti da suka yi har Allah ya kai ga wannan gagaruman nasara. Kamar da muka shina dai, abin da ya hau kanmu shine mu yi karatu. Kamar yadda na faɗa, karatun an yi shi kaɗai ba zai wadatar ba, sai an yi aiki da shi. Aiki da shi kaɗai ba zai wadatar ba, sai an yi don Allah. Yi don Allah kaɗai ba zai wadatar ba, sai an yi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma fa sai an haɗa da addu'a. Don ba kan ka gama aiki sai ka ɗaga hannu kuma ka ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Sannan kuma kira zuwa ga tauhidi, ad-da'watu ila tauhid, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan shine musulunci. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda za a bauta. Shi ake kira tauhidul matbu da tauhidul ma'bud. Kadaita Allah da bauta da kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wato ainihin biyayya. Sannan mun ji cewa addinu kamilun la yaqbalu al-ihdas. Addinin mu cikakke ne, cikakke ne, baya buƙatar ƙari, baya buƙatar rage. Sannan kuma inna dina inda Allahil islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. Duk wanda ba shi ba to wannan rugujajje ne, kuma kafirai dukansu wanda ya mutu kafiri dan wuta ne, zai dawwama a ciki. Sannan ilimin shari'a addini ne, ba za a karɓe shi daga kowa ba sai wanda aka amince da fuka. Sannan mu zama muna zama cikin mutanen arziki, mu yawaita karatun Alkur'ani, tadabburi da sanin ma'anoninsa, mu shagala da neman ilimi, mu kama sana'a da aikin yi, mu girmama na sama, mu tausaya wa na ƙasa. Wannan su ne babban makasudin wannan aiki namu, da kuma yi wa kanmu addu'a da ƙasanmu da 'ya'yanmu da al'ummanmu baki ɗaya. Wa muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu. A tsawon wannan shekaru mun ga abubuwa da yawa iri-iri a wannan jiha. Na fara zuwa wannan jiha tun sojoji suna mulki. A gabana aka yi Zaɓen farko wanda aka yi takara tsakanin Alhaji Hashidu, Allah ya ji kansa, da kuma Alhaji Yarima, wanda kuma ya shekara 4. Bayan nan aka sake yin wani zaɓe, duk dai ina nan, kuma Allah ya ba wa Sanata His Excellency Ɗan Juma Goje ya nasara, ya zo ya shekara 8 yana mulki. Shi ma bayan wuce aka sake zaɓe, His Excellency a Ɗan Kwambo ya zo, shi ma ya shekara 8, shi ma dai ya gama nasa lafiya. Yanzu kuma Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ya yi shekara 4, kuma yanzu gashi Allah ya ba shi dama zai kuma yin shekara 4. Muna fata Allah ya sa yi su cikin nasara. Na samu ganawa da shi, na je na ba shi shawara, na masa nasiha, kuma na masa addu'a akan wannan dama da ya samu, ya yafe wa kowa, kada ya cika zuciyarsa da damuwa, ya haƙuri, aikin da ya faro ya ƙarasa, aikin da ya fara ya gama, ya ƙirƙiri sababbin ayyuka, ya nemi gwamnatin tarayya ta shiga a gyara manyan hanyoyi da suka shigo jihar Gombe, ya ƙara an gizo ayyuka, ya sake rikito ayyuka, kada ya shagala da faɗa, kada ya shagala da faɗa, don wanda ba shi da aikin yi sai ya ɓata maka naka lokacin. To na ga a cikin abin da yake, amma dai na zuzzuba masa ayoyi da hadisai. Muna fata insha Allahu za su yi tasiri kuma za su yi amfani. Muna fasa fatan alheri, yadda ya gama shekarunsa 4 waɗannan lafiya, waɗannan ma Allah ya sa ya yi su cikin lafiya. Allah ya sa ya zazzago wa Gombawa ayyuka masu albarka, masu alheri. Allah ya ƙaro wannan jiha ci gaba ta hanyarsa, da kuma muna masa addu'a da fatan alheri. To sannan kuma kamar yadda na faɗa, a tsawon shekaru 25, kamar yadda malamin ne yake faɗa, an yi 25 kuma ana jiran wata 25. To wannan ai ba da mu ba, wannan sai dai ku. Yanzu duk wanda aka cire shekara 25 a baya cikin rayuwarsa, ai za ga ya koma wani iri. Ko mu aka cire 25 bai a cikin namu, nawa za mu koma kuma? To kaga 25 ba wasa ba ce. Saboda haka mu mun yi iyayen mu. Dama shi wannan aiki na musulunci, wasu su yi ne, wasu su fara, wasu su dora, wasu su ci gaba. Saboda haka muna fata waɗannan ayyuka da aka faro na alkhairi, Allah ya ci gaba da kunsa albarka a ciki, a ci gaba da ɗorewa ko ba ma nan. Kamar yadda kuka shina, wataran da ba ku ne ana a zaune ba, to wataran mu ma da muke na zaune, wataran ko ba mu ne mu za mu zauna ba. Wannan kuma dole sai ya faru. Alaramman zai zama wataran ba shi ba ne, wataran zai zama ba ni ba ne, wataran zai zama ba ku ba ne. Fatan mu shine ko ba ma nan aikin ya ɗore, Allah ya kawo waɗanda za su ɗora a inda muka tsaya su ci gaba. Na ba ku tarihin Jalalain, cewa Jalaluddin Suyudi da Jalaluddin Mahallawi ko Mahalli. Shi Jalaluddin Suyudi yana ɗan shekara 11 yake halartar majalisin karatun Jalaluddin Mahalli ko Mahallawi. Shi yana da shekara 74 ya rasu. Ya fara tafsiri, amma sai ya faro daga ƙasa, daga Suratul Kahfi ya fara, ya dire ya je ƙasa. Bayan ya gama sai ya faro daga Suratul Fatiha, ya shiga Suratul Baqara, ya aya 26, sai Allah ya masa rasuwa. Wannan ɗalibin ɗan shekara 11 a lokacin shine Al'imamu Suyuɗi. Sai ya ce lalle sai na ɗora akan abin da malam ya tsaya. Ya yi nazarin abin da malam ya rubuta a tsawon waɗannan shekaru. Sai shi ko bayan yana ɗan shekara 18, sai shi kuma ya zo ya faro daga Suratul Baqara, amma bai faro daga aya 26 nan ba, sai ya faro daga farkon Alif Lam Mim. Yana duba na malam, yana duba nasa, don ka a samu bambanci mai nisa tsakanin usulubinsa da usulubin malaminsa. Haka ya tayi, ya tayi, har sai da ya kai ƙarshen Suratul Isra. Shi yasa ba shi yasa ma sunan haka ba. Bayan rasuwarsa sai ɗalibinsa, ɗalibin Imamu Suyuti, da ya zo yin sharhi, sai sa ma littafin suna Tafsirul Jalalaini, Jalaluddin Mahalli da Jalaluddin Suyuti. Kun ga ashe malam ne ya fara, ɗalibi ya ƙara. Haka nan tsakanin Atiya Salim, Shek Atiya Salim na masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma Shek Muhammad Al-Aminu Shinkiti. Shi ma ya fara tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, bai samu dama ya ƙarasa ba, ya yi ƙasa ƙasa dab ya gama, sai Allah ya karɓi ransa. Da haka ɗalibinsa, wato Atiya Salim, Shek Atiya Salim, wanda babban alƙali ne a Madina kuma yana karantawa a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewa bari ya ɗora ya ƙarasa. Har ma malamai suna cewa an ka duba abin da ya ƙarasa da abin da malamin ya yi, in ba ƙwarewa kai sosai ba za ka gane bambanci tsakanin abin da wannan ya fara da wanda wannan ya ƙarasa ba. To littattafai da yawa za ka ji an ce malami ya fara, ɗalibi ya ƙarasa, ko malami ya fara, ɗa ya ƙarasa. Saboda haka abin da muke fata, wannan aiki namu Allah ya sa masa albarka, ya ci gaba da ɗorewa ko bayan wanzuwanmu.
Alherin kada ya tsaya. To sannan akwai abu guda biyu, godiya. Bayan shugaba ya yi godiya ga wasu mutane na musamman, mu kuma za mu yi addu'a ga wasu mutane na musamman. Akwai abokin aikinmu wanda muke wannan aiki da shi, Dr. Ibrahim Alƙadi, wanda yana cikin wanda farkon zuwa na Gombe yana cikin waɗanda na fara samu muka fara aikin wannan da'awa tare da shi. Allah ya masa rasuwa, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Akwai babanmu, shi limamin wannan masallaci, wanda shekaru da dama tare da shi a nan muke zama mu rufe wannan tafsiri, kuma gashi Allah ta'ala ya ɗauki ransa, muna fata Allah ji kansa ya kai shi jannatin firdausi. Akwai Sarkin Gombe mai rasuwa, baban sarki na yanzu, yana cikin waɗanda yake ƙarfafa mana gwiwa. Duk sanda na zo muna magana da shi, yakan ma ce ya kamata malam ka dawo Gombe gaba ɗaya. Mun sha wannan da shi. Ta Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa ya sa yana aljanna firdausi. Sannan akwai Sarkin Deba. Shi Sarkin Deba, wato alaƙar mu da shi ta yi nisa da har Kano yake zuwa gidana, sai kawai a ce mun sarki yana sallama. Haka idan ina nan kowace rana da safe sai ji an ce ga sarki ya zo, ce sarkin da kansa, ce sarki mana, maza rugo da gudu mu zo mu gaisa. Duk abin da ya faru a gidana a Kano sai ya tashi ya je. Wannan bawan Allah mutum ne mai haƙuri, mai son jama'a, mai son malamai, mai son taimaka aikin addini, mai ƙarfafa mana gwiwa. Shi ba muna fata Allah ya ji kansa ya masa rahama. Akwai kuma AIG Alhaji Abubakar, wannan dattijo ba abin da za mu yi masa sai addu'a. Yana cikin 'yan kwamitin wato wannan aiki da aka fara shi tun farko, yana ciki. Akwai mai unguwa Doma, baban su Sheikh Muhammad Bello. Wannan dattijo duk sanda na shiga gurinsa yana kwance, yakan ƙarfafa mana gwiwa, ya sa mana ruhin mu ci gaba da wannan aiki, domin samun dattijai suna goya wa matasa baya yana cin abin da yake sa matasan su ɗaure, su dage, su cije har a kai ga nasara. Da kuma ire-irensu suna nan da yawa waɗanda watakila ba zan iya tuno wasu ba tun da ka nake ta kawowa. In akwai wanda kuka tuno sai a tuna mun. Amma alhamdulillahi, waɗannan dai muna musu godiya. Akwai Yariman Gombe, ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Yana cikin dattijan da suke ƙarfafa mana gwiwa, duk rigimar da ta taso yana shiga wajen warware wannan rigima. To muna fata shi ma Allah ya saka masa da alheri, duk kowa Allah ya sa a mizani. Kuma manyan matasan malamai waɗanda suke ƙarfafa wannan tafiya gwiwa da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa, musamman shi Sheikh Muhammad Bello da sauran waɗanda suke zaune a wannan guri, duka fuskokinsu nan kuna gani, duk suna cikin wannan aiki. Tare muke murginawa, tare muke tafiya, tare har Allah ya kawo mu zuwa ga wannan lokaci. Muna fata kuma Allah ya ɗorar da wannan aiki. Akwai mutane da suke da zuciya waɗanda suka dinga ba mu gudunmawa, wasu na motoci kamar Dr. Dawud, ban ji an sako shi ba, ya taɓa ba mu mota ne, masa waya muka ce muna buƙatar mota. Dr. Jala Dawud ya aiko mana da mota a lokacin. Akwai a Balawunti, shi ma lokacin na taɓa masa waya cewa ana buƙatar mota ta da'awa a nan, ya aiko mana da mota, tana nan har yanzu ana amfani da ita. Akwai wannan jif ɗin da kuke gani bakan nan, ita ma lokacin Inuwa yana kwamishina na finance a gwamnatin Goji, muka yi masa magana muna buƙatar abin hawa, shi ya kawo mun wannan mota, gashi har yanzu ana amfani da ita. Nan ma a gabansa na faɗa cewa ya ƙaro wata, inda yanzu tun da likafa ta yi gaba. To da sauran waɗanda duk suka ba da gudunmawa, kun ji sunansu, muna musu addu'a. Ko wani bawan Allah daga jihar Legas da muka yi maganan wa zai ɗauki nauyin yaran nan su karatu gaba ɗaya, an lissafa za a kashe miliyan 9. Ya kira ni a waya ya ce a tura masa akawun. Dr. Muhammad Lawan ya tura masa, ya saka miliyan 9 gabaki ɗaya. Shekaran jiya ma kun ji wani bawan Allah shi ma ya saka miliyan 5 cewa a ci gaba da wannan aiki. To abin da zan faɗakar guda ɗaya ne: duk fa kuɗin nan da ake tarawa da waɗanda ake neman taimako, duka fa suna cikin asusun da'awa na jihar Gombe. Wannan saboda sauran da yanzu na ga application an fara turo min daga jihohi, an cika wayata: "Malam, ina da marayu, muna buƙatan kuɗin haya. Malam, muna da marayu, muna buƙatan magani. Malam, muna da marayu, muna Adamawa. Malam, muna da marayu, muna Maiduguri. Malam, muna da marayu, muna Taraba. Malam, muna Benin muna kaza. Malam, muna Lagos." Har daga wasu ƙasashe ma irin Cameroon, Ghana, duk sai a ta turo min da account number, da Allah malam a saka mana kuɗi. Duk fa taimakon nan da ake nema fa duk fa a nan Gombe ki. In na koma Kano to ba wani abu kuma a hannuna da zan iya ba mutane.
So da haka mutane na ina musu bayani, kuma akan je a cika gidana. Can ma Kano za a je a cika gidana. Duk sanda abu ya taso sai a ce a tafi gidan malam, ai shine na idan ni uban marayu ne, amma kuma kun ji matsalar mu kuɗi ce, matsalar ta kuɗi ce. Saboda haka a dinga sanin cewa wannan taimako da muke nema duka asusunsa ya tsaya ne a wato wannan kwamiti namu na Gombe, tunda in aka rarraba shi da yawa abin ba zai tsaya da kafarsa ba. Shi yasa muka yi tarkizi, sai in wannan ya kafu ne sai kuma a je a kafa a wani guri. Sannan Salsabil Foundation da take ayyukan raba kayan abinci na miliyoyin kuɗi a Ramadana, wanda suka sa ni ciyaman, su fa aikin su iya Ramadan ne. Bayan Ramadan ya wuce kuma babu wani aiki kuma da Salsabil take yi. Shi ba mutane sukan ta turo min akawun cewa da Allah sun ji an ce Salsabil muna raba kayan abinci da azumi, da Allah ko akwai ragowa a kawo musu. To su ayya aikin da suka ɗora kansu a watan azumi za su raba miliyoyin kayan abinci ba kuɗi, za su raba kayan abinci na miliyoyin kuɗi, kuma iya jihohi 10 kawai suka ɗauka. Akwai jihar Sokoto wanda Profesa Mansur ne muke dankawa a hannunsa. Akwai jihar Zamfara, Sheikh Malam Umar Kanoma shine muke danka a hannunsa. Akwai Maiduguri, akwai wani Alaramma Malam Dan Juma, shi muke danka hannunsa a Maiduguri. Akwai Bauchi, Malam Mahmud Shira muke danka a hannunsa. Akwai Jigawa, Dr. Umar abin nan Hadeja, shi muke danka a hannunsa. Akwai Zaria, akwai Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, shi muke danka a hannunsa. Akwai Kaduna, akwai Malam Sunusi Khalil, shi muke danka a hannunsa. Akwai Kano, shine ake danka a hannuna. To da an riga an yi wannan an gama, to an rufe wannan sai kuma wata shekara. An rufe sai wata shekara. Iya abin da za su iya kenan. In Ramadan ya wuce an gama, sai kuma wani. A Gombe kuma Dr. Babai Kulo ake danka a hannunsa. To iya abin da suke raba na wannan kayan abinci, da an gama to an rufe wannan Salsabil, sai kuma wata shekara. Iya abin da mutum ya samu, wani abin yanzu kamar misali an kawo na mutum 150 ko mutum miliyan nawa ne suke da buƙata, kaga ba kowa ne zai samu ba, wani ma ba zai ji labarin an yi ba saboda ƙarancin abin. To amma kuma aka duba abin da suka yi, ko da a ce mutum 150 50 sau 10, ko kuma an bayar da a ciyar da mutum 100 100 100 100 a wasu jihohi, kullum mutum 100 har Ramadana ya wuce. To kagan aka tattara za a ga abin yana da yawa wanda suka yi, amma kuma saboda yawan al'umma wata rama ba za ka ga tasirinsa ba saboda yawan masu buƙata. Saboda haka muna musu addu'a waɗannan bayan Allah. Sannan kuma sun ɗauki nauyin gidajen rediyo sun kai 20 da ake saka wannan program ɗin da muke yi. Ko je sun turo min da guda shida wanda ake sawa Abuja da Kaduna da Katsina. Akwai wanda suka ɗauki nauyi kamar T Amin Rice, ana sawa a Kano, da Freedom Radio da Express da sauran gidajen rediyo. Sannan akwai masu sawa Alpha Radio daga ƙasar Ghana, akwai kuma Niger, su ma akwai gidajen rediyo a Niger, akwai Hausa Bakwai a ƙasar Cameroon, akwai kuma masu sawa online, masu rediyo online da yawa da suke sawa har daga ƙasashen Turai da makamantansu. To da haka kowa muna masa addu'a, da 'yan social media da suke yadawa ko ina ana gani. Wannan social media ta zame mana alheri, domin kun ga tana muka yi ta magana da wasu daga Australia har suka suna jin abin da muke yanzu. Haka ma muna karatun nan suna kallo, suna da camba ta musulmi da suke haɗuwa, sai su sa a YouTube, sai su sa a talabishin, su haɗu suna kallo. To kuma ko bayanin da na cewa hukunce-hukuncen da muka tattauna a wannan shekara muna buƙatar mu bai da shi ɗan ƙaramin littafi saboda ya shafi magana aure. To sun gaya mun cewa su za su ɗauki gabarar wannan in ba a samu wanda zai a nan ba, in kuma an samu wanda zai yi to a nan a yi sa a yi, sai a haɗa a ga abin da za a samu. Fatan mu gaba ɗaya shine Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya sa wannan aiki saboda Allah ya da girman kai da jiji da kai da takama da fankama da duk abin da yake jawo fushin Allah ya rusa aiki. Allah muna roƙonsa rahamarsa da afuwansa. Duk wanda ya ba da gudunmawa, an sani ko ba a sani ba, a cikin wannan aiki namu, muna roƙon Allah ya sa albarka, ya sa alheri, kuma Allah ya karɓa ba dan mu ba, ba dan munanan ayyukanmu ba, dan rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa da kirkinsa da ya saba yi akan bayinsa. Muna roƙon afuwa wanda aka ɓatawa, muna roƙon yafiya da afuwa. Sannan kuma muna roƙon abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko muka tuntuɓan harshe, wannan ƙofa buɗe take, Allah ya yafe mana. Wanda kuma ya ji wani gyara ko ya ji wani tuntuɓan harshe, akwai buƙatar ya sanar da mu, kuma a shirye muke mu mu gyara, sannan mu sanarwa mutane cewa su gyara. Daga cikin abin da malamanmu suka koya mana, sun ce mu riƙe abu huɗu lokacin da muke karantarwa. Na farko, mu dage da karatu da nazari sosai, mu zama cikin karatun muke sosai. Sannan na biyu, Duk abin da aka tambaye mu wanda mu sani ba, mu ce ba mu sani ba. Sun ce kakka ji girman kai, kakka ji wani nauyi, kawai ka ce ban sani ba. Mala'iku ma da aka tambaye sun ce la ilma lana. Mu ci gaba da neman ilimi, sannan kuma kan mu yadda mu ba da fatawa akan abin da ba mu sani ba. Duk abin da mu sani ba, an tambaye mu ce ba mu sani ba. Sannan abu na uku, suka ce mana mu dinga komawa kan gaskiya idan mun yi kuskure. Idan misali mutum ya faɗi magana, sai wani ya hango gyara a ciki, sai ya sanar da kai ta hanyar da ya ga ya dace. Wani zai je ya taro ne ya maka raddi, wani kuma zai buga maka waya ne, wani zai rubuto maka. To ko ta wace hanya, in dai gyara ne, kakka damu da hanyar da aka turo maka shi. Ka ce na gode, na karɓa, kuma insha Allah zan gyara. Sannan ka fito ka gaya wa duniya a matsala kaza da na karantar da ku, na yi kuskuren fahimta wannan matsala, saboda haka ina roƙon Allah ya yafe min, a gyara. Sannan kuma sun gaya mana cewa abu na huɗu, cewa duk sanda mu muka karantar da abu, ko da wani bai gani ba, idan tafiya ta tafiya muka gano kuskure akan abu da muka karantar, to shi ma mu janye ko mu fito mu gaya wa duniya cewa mun janye. Suka ce arruju'u ila al-haq khairu min at-tamadi ala al-batil. Mutum ya gane gaskiya ya koma kanta ya fi ya doge akan ƙarya. Sannan sun ce mana idan mutum yana karatu zai dinga ganin canji a rayuwarsa. Canjin shine da kana wani abu sai ka gano yanzu ba daidai ba ne ka bashi. Da baka wani abu sai ka gano daidai ne ka yi shi. Shi yasa in dai malami yana karatu yana nazari, to za ku ga yana canzawa. Kada mutum ya ce shekara 20 fa malam ba haka kace ba, to sai in gaya maka abin da nace shekara 20 aka maka Allah. In dai ba na gano rashin kuskurensa ba. Abin da na faɗa ni kaina yanzu, wata magana na faɗa shekara 20 ba zan iya maimaita ta ba. San in ji ta ma ba na yi. Saboda watakila ilimi ya zo ya bi ta kanta. Wani abin da muke ganin da daidai ne shekara 20, muke cajin kai akai, muke kabbara, yanzu mun gano kuskure, ya mu ci gaba da yi. Wani abin da muna ganin cewa wannan abin ba daidai ba ne, har wataƙila ma muna cikin masu yaƙi da shi, sai iliminmu ya kai muka gano daidai ne, sai mu ci gaba da yaƙi da shi? Sai mu fito mu gaya wa duniya. Wannan ne yasa mutane da yawa ba su fahimci Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ba, Allah ya masa rahama. Sai ya ce wannan hadisin sahihi ne, sai kun daɗe kuna aiki da shi, sai fito ya ce muku kuma da'ifi ne. Sai ya ce muku wannan da'ifi ne, sai kun daɗe kuna aiki ne, sai da ya ce sahihi ne. Sai mutane su ce, ah, wannan malamin baya tanakudi. Ba tanakudi ba ne, tsoron Allah ne. Bahasi ne yake, bincike ne. Yadda fiqhu yake da mazahib, shi ma hadisi yana da mazahib. Kuma akwai ijtihadi wajen inganta hadisi. Ijtihadin ka zai iya bayyana bayan ka inganta hadisi, kuma ka dawo daga baya ka gane wata illa da baka gani ba. To ba za ka yi shiru ba dan ka ce kai ba malami ba ne. Sai ka fito ka gaya wa duniya wannan hadisin da yana silsila sahiha, ku cire shi kuma da shi da'ifa. Tsoron Allah kenan. Da yana da'ifa, yanzu ku cire shi kuma da shi sahiha. Ha akwai littafi Taraji'u Shek Albani. Wannan shine malanta ta gaskiya. Kakkai girman kai, in an maka gyara ka karɓa, kai aiki da shi, ka gode wanda ya maka gyaran, kuma ka gode wa Allah da ya sa ka gane gaskiya ka bita. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya gafarta zunubanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.
التكبير، التكبير.
Ya Allah mai rahama mai jin kai, muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka karɓa ayyukanmu. Allah muna roƙonka rahamarka da jin kanka da albarkarka da kake saukawa, Allah ya sa da rabon mu wanda ake musu rahama a cikin wannan wata, Allah ya sa da mu da ake yafe zunubansu, Allah ya sa da mu. Wannan darare masu albarka, abin da Allah yake rabawa na alkhairi, Allah ya sa da mu a ciki. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda yayi sallah ta tsayuwar dare a cikin daren lailatul qadri, Allah ta'ala zai gafarta masa dukkan abin da ya wuce na zunubinsa. Kama shine aikin, gafara da mu shine sakamako. To da haka wannan tsayuwa malamai sun kasa ta kashe huɗu. Akwai mai tsayawa a farkon dare, ya tsaya a ƙarshen dare, ma'ana ya tarawihi da shi a kuma yi tahajjudi da shi, wannan shi aka fi so. Na biyu, akwai wanda zai tsaya wa daren gaba ɗaya, ko da yake shine matakin farko. Tun yanzu ka koma gida kai ta sallah, kaka tsaya har sai an tsaya sahur, to ka tsaya wa daren gaba ɗaya, shi aka fi so. Na biyu shine mutum ya sallah a farko, ya je ya kwanta ya huta, an jima can sai sake tashi ya sallah. Ya yi sallah a farko, ya yi sallah a ƙarshe, shine mataki na biyu. Mataki na uku, kai sallah a ƙarshen kawai, kar kai sallah yanzu sai can dare ya raba kamar 3, sai ka tashi kai ta sallah kana addu'a har lokacin sahur yayi. Akwai.
Ko kuma da yake tsayawa a farkon kaɗai, baya tsayawa a ƙarshen. To malamai suka ce a cikin waɗannan matakai guda uku, wanda aka fi so shine tsayawa daren gaba ɗaya, don shi Annabi alaihi salatu wasallam yake a goma ƙarshen nan cewa a haya lailahu wa aiqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu. Yana raya dararen, yana tashin iyalansa, yana kuma ɗaure gyautansa, alama ce ta nisantar iyali. Saboda haka mutum ya karatu Qur'ani, ya istighfari, ya addu'a, ya roki Allah alherin duniya da lahira. Ba ana tsayawa Lailatul Qadr ne dan a roki duniya ba. Shi yasa na Aisha da tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta yawaita faɗar "Allahumma innaka afuwun tuhibbul